Mu gaba ɗaya jihar Kebbi ce wai an mara ma Ƙauran Gwandu baya. Ba da mu aka yi wannan magana ba, kuma ba mu cikinta, kuma mun ban da wannan ba. In har gaskiya ne, zai kira manyan mu na jiha ya gaya musu ga abun da za a yi. Za su kira mu kowace local government su gaya mana mu haɗu ga abun da za a yi. Sannan idan ka kula da wannan taron, ai kaga mutane ɗaiɗaiku. Sannan babu wani shugaba da ya tashi ayyana kanshi akan shine shugaba na wanga local government, wanga local government, 21 local government. Kowane shugaba ya tashi ya gabatar da kai ne, ya huɗu shine wani daga wuri kaza da jama'a ta yi. Ya ka dai wasu sun tashi sun yi bayanai akan cewa su sun dawo za su mara ma Ƙauran Gwandu baya da su da jama'a su.
A kwanan nan muna ganin wasu labaru da yake jam'iyya, kasan jam'iyyar PDP kusan kashi biyu ce, akwai gehen Tanimu Turaki, akwai gehen Wike. To kai wani ɓangare hake?
Ɓangaren Kabiru Turaki.
Masha Allah. To amma kuma mun ga shi wani labari cewa shugabanni na jam'iyyar PDP ɓangaren Kabiru Tanimu Turaki sun goyi bayan ɗan takarar jam'iyyar APC, gwamnan jihar Kebbi kenan, Dr. Nasir Kauran Gwandu. Me ya gaskiya wannan magana?
Eh, kamar yadda ka ga an yi bayani, ai ga bayanin kaga an sa hotunan wasu da suka ayyana kansu a matsayin sun je su taya shi Idris Kauran Gwandu neman jama'a don ya samu ya yi tenuwa ta biyu. Amma ga wannan hoton ina ganin ai ba ga hoton Kabiru Tanimu ba.
Eh, to ai abinda an ka ce muna gaba ɗaya shugabanni na jam'iyyar PDP na jihar gaba ɗaya, kowa da local government da wane duk gaba ɗaya da bayanin da muka gani shi an ga ce kowa sun koma sun goyi bayan ɗan takarar gwamna na APC.
Wannan magana shaci faɗi ne, saboda mu ba da miyan bakin mu aka yi shi ba. Sannan na tabbatar da shi Kabiru Tanimu ba da miyan bakin shi aka yi ba.
Masha Allah. To yanzu
mu ne shugabanni, sannan babu wanda ya tunkare mu da magana wata shawarar cewa za a mara mu wani baya ya yi ta miki. Sannan ba a yi gaya mun daga abun da ake ciki ba, sannan ba a yi shawara da mu ba, sannan ba mu cikin wannan tayammun ba na da wannan maganar. Sannan mu muna nan tsayin mu a matsayin mu na NPDP 'yan adawa, kuma za mu ci gaba da adawa, don ba mun zo ne mu mara mu wani baya ba. Kowa na tunanin shi ma ya kafa gwamnati. Sannan babu wani inda an ka tsaya an kai magana da shugabanmu shi ya goyi bayan Ƙauran Gwandu ya ta miƙe ya tenuwa ta biyu. Ya ka an are bakin mutane ne aka ci musu albasa. Sannan ba ka hana kowa yin ra'ayin shi. Idan mutum ya ji ra'ayin zai iya zuwa ya mara mu wani baya, wannan magana zaman shi take can. Amma mu dai da shugabanni ba mu cikin wannan tsarin, muna nan kan bakanmu, muna cikin PDP daram. Mu yan adawa ne kuma za mu ci gaba da adawa. Ba mu tunanin wai wani zai zo ya yaudare mu kai tsaye ya ari bakin mu gaba ɗaya jihar Kebbi ya ce wai an mara ma Ƙauran Gwandu baya. Ba da mu aka yi wannan magana ba, kuma ba mu cikinta, kuma mun ban da wannan maganar.
Masha Allah. To yanzu ba a ganin shi in Kabiru Tanimu bayan magana ba, maybe su shugabanni na jiha na sun ka yanke wannan hukunci.
Babu shugaba ko guda daga jiha ya yanke wannan hukuncin, don har yanzu ban ga wani dan ɓangaren Kabiru Tanimu wanda ya hito cikin wannan clip din ya ce ya koma zai mara ma Ƙauran Gwandu baya ba. Saboda duk shugabannin muna da contact ɗin kowa, muna waya da kowa, duk abin da zai faru ana gaya ma kowa ga abin da za a yi. So babu wani shugaba guda da a shugaba wanda ya kira mu ya gaya mana cewa ga wani abun da za a yi. Ya ka kawai kowa tashi ya ga wannan abun daga sama ne. Ba mu san lokacin da aka kulla shi ba, kuma ba mu san lokacin da aka yi shi ba, kuma ba da mu aka yi ba. Ba mu cikin wannan tsarin.
To wato kenan dai su kansu sun ka je wakilta ba jam'iyya ba.
Wannan shine gaskiyar magana.
To daga ƙarshe wani kira za ka yi ga magoya bayan ku waɗanda ke tunanin cewa ku yanzu kun ɗaya tafi kun koma jam'iyyar APC ba tare da kun tuntuɓe su ba da sauransu, wani irin kira za ka yi gare su?
Magoya bayan mu iyaka su jajirce su tsayin daka inda muke suna nan wurin nan. Sannan magoya bayan mu, ai duk wanda ya ga wannan rubutun ya tabbatar da wannan magana kirkirar ta an kai an kaje tsaya don a yi wani abu na daban, tunda duk abin da ya faru muna kan kira Da musu mu gaya musu, sannan ba za su ɗauki wannan magana da tasiri ba, ba su ji ta ga bakin mu ba, mu kuma mu ji ta daga bakin shi Kabiru Turaki ba. In har gaskiya ne, zai kira manyan mu na jiha ya gaya musu ga abin da za a yi. Za su kira mu kowace local government su gaya mana mu haɗu ga abin da za a yi. Sannan idan ka kula da wannan taron, ai kaga mutane ɗaiɗaiku, sannan babu wani shugaba da ya tashi ayyana kanshi akan shi ne shugaba na wanga local government, wanga local government, 21 local government. Kowane shugaba ya tashi ya gabatar da kai ne, ya huɗu shi ne wani daga wuri kaza da jama'a ta yi. Ya ka dai wasu sun tashi sun yi bayanai akan cewa su sun dawo za su mara ma Ƙauran Gwandu baya da su da jama'a su. To jama'a su ina suke, su wane ne? Sannan kowa ya tashi ya identify ɗin kanshi a shine shugaba na wuri kaza, da shi da wani da wani da wani, an san shugabanni ne. Amma ba a komawa a mara ma wani baya da jama'a abu a dukulci. Ba a taɓa siyasa haka nan ba. Kowane shugaba in zai koma ya bar jam'iyya zuwa wata jam'iyya, yakan je da jama'a shi, sannan zai tashi ce shi ne wani daga wuri kaza, mukami ne kaza, shi ke riƙon abu kaza, gashi gashi ga dalilai ne da yasa yayi kaza. Ina ganin in ka kula da wannan abun da aka yi, babu wani shugaba da kaga ya tashi ya ayyana kai ne a matsayin shi ne shugaba na yanki kaza. Ina ganin ko ka kula da wannan abun.
Gaskiya. To yanzu kai ba ka ganin mutane na ganin kila hakan ta faru ne dalilin cewa jam'iyyar PDP tana fama da rikice-rikice, wanda ɓangare biyu gare ta, akwai ɓangaren shi Kabiru Tanimu Turaki, akwai kuma ɓangare na shi Wike, wanda aka gani kullum jayayya yake da cewa shi ne ad shugaba.
Ai kowa ya san ainihi ɓangare na PDP na gaskiya. Saboda shi Wike, idan ka kula, ai shi ya hito ya gaya ma duniya cewa shi a nashi PDP bai da ɗan takarar shugaban ƙasa, yana so a mara Bola Ahmed Tinubu baya. To ai ba a adawa haka nan, ko ba a siyasa haka nan. Ka yi fati duk lokaci guda, ai ba taɓa yin haka nan ba. Sannan ka yi to ƙarara, to ga wanda ya tsayar ɗan takara a wannan jam'iyyar tun daga shugaban ƙasa har zuwa ƙasa, har zuwa ɗan majalisar jiha. Amma kai ka nuna cewa ba ka tsayar da wanda zai tsaya ya takara da Bola Ahmed Tinubu. To kaga ai kowa ya san ina ne ɓangare na PDP na gaskiya take. Ga mai hankali kenan.
Gaskiya ne. To yanzu
Kowa ina ji.
Ina ji, ci gaba, ci gaba.
To kaga duk wanda an ka karanta ma wanga abun da ɓangaren wani da ɓangaren wani, an kai mai wanga bayanin wani na da ɗan takara a shugaban mataki na shugaban ƙasa, wani ya ce a'a, sai dai a mara ma mai ci da ɓangaren gwamnati. To ai kaga kowa ya san wanga shi kwangila ce zo yi kai tsaye, an turo shi ne ba ta jam'iyya.
Gaskiya.
To ina tabbatar maka da cewa Kabiru Tanimu tsaye yake tsayin daka don ya ceto jam'iyyar PDP, kuma shine ɗan PDP na gaskiya halattacce, saboda kowa ya ga abun da ya yi. A wanga jajircewar da Kabiru Tanimu ya yi, wallahi ko takarar shugaban ƙasa yana iya yi, saboda wanga namijin ƙoƙarin da ya yi, don an san namiji ne kuma yana iyawa.
To yanzu me ya makomar jam'iyyar PDP da 'yan takarkarinta a jihar Kebbi, tunda haga yanzu ga wadda ta faru, shugabanni waɗanda aka ganin suka jagoranta, wasu daga cikinsu sun zo sun ayyana cewa su sun goyi bayan tahiyar?
Ina ƙara jaddada maka cewa wayannan ba shugabanni ba ne. Babu wani wanda ke wakilcin wani wuri daga gare su, ba shugabannin PDP ba ne. Dama 'yan APC ne, aya sun yi magana cewa sun taɓa mara ne, sun taɓa yin wani abu wanda za su sake maimaita yi yanzu don ya samu ya koma. To kaga dama ai already 'yan APC ne, dama gidansu ne.
Na gane.
Haka ne?
To amma ga bayanan da muka gani ta an kai shugabanni, to yanzu wani na ainihin shugaban jam'iyya wanda aka ce shi yana nan bai koma ba na jiha?
To ai ina gaya maka, ai sun ce ɓangaren Kabiru Turaki. Mu kuma mu ne 'yan ɓangaren Kabiru Turaki. Kuma mun gaya maka mu ba mu koma ba, ba da miyan bakin mu ba. Muna nan inda muke a PDP. Mu adawa muke kuma na muna adawa. Su da sun ka koma, wannan magana zaman su take yi.
Na gane.
A matsayin saboda siyasa ra'ayi ce, ba ka hana mutum ya ra'ayin shi. Amma dai in za ka yi abu, to kada ka yi jam'i. Saboda ba a shawarce mu ba, ba a zauna da mu ba, jin ɗaya mun kai an yi. Don an san ba mu zuwa kuma ba mu yi, ba mu da yi kuma. Kuma su ba mu hana su su yi.
Allah ya samu dace.
Shi ne harka ta siyasa, amma idan za ka yi abu wannan jam'in nan kuskure ne.
A matsayinka na jagora, idan za ka yi abun da za ka yi, to dole ne ka yi contacting ɗin duk wanda ke da haƙƙi ga wannan lura, ka yi shawara da shi. Wanda ke da ra'ayin zuwa ya je, wanda bai da ra'ayin zuwa sai ya zauna matsayi ne ya ci gaba da adawa ta yi. Amma bai yiwuwa a ce siyasa babu adawa, za a tsaya a yawan party system. Ba siyasa ce wannan ba.
To ba a ganin kila suna cewa cancanta ta shi da Nasir Kauran Gwandu yasa sun kai haka?
Magana cancanta, ba wata cancanta wannan wurin, babu wani cancantan da za a bi wannan wurin. Saboda ai kowa sai ya gwada ake sanin na ƙwarai. Bai wa don kaya wani bai baka ce a'a, wani bai cancanta ba. Don babu wanda ya san. Sannan kuma in ana tunanin cewa ya gwada ne kowa, kai dai wanda duk ya je neman abinci ne ka bari in ya samu ya ci. Amma dai ita lalura ta siyasa baka cewa abun da za ka yi dole sai wani ya yi. Amma bai yiwuwa a ce siyasa babu adawa, za a tsaya a yawan party system. Ba siyasa ce wannan ba.
To ba a ganin kila suna cewa cancanta ta shi da Nasir Kauran Gwandu yasa sun kai haka?
Magana cancanta, ba wata cancanta wannan wurin, babu wani cancantan da za a bi wannan wurin. Saboda ai kowa sai ya gwada ake sanin na ƙwarai. Bai wa don kaya wani bai baka ce a'a, wani bai cancanta ba. Don babu wanda ya san. Sannan kuma in ana tunanin cewa ya gwada ne kowa, kai dai wanda duk ya je neman abinci ne ka bari in ya samu.